'Yan sanda sun gurfanar da Fatima Bashir Khalil, wacce aka fi sani da 'yar albarka a shafin Facebook, a gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a First Office a nan Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nazifa Adam, bisa ƙunshin tuhumar cin zarafi da zamba cikin aminci da cuta, kuma bayan karanto mata ta musanta. Ana dai zarginta da kwara mijinta mai suna Alhaji Nura Gamba ruwan ƙanƙara, hakan ya jikkata shi, yayin da ake zarginta da yin hakan mako guda da ɗaura aurensu. Sannan ta kuma nemi da ya bata kuɗin basde ya hana ta, hakan ya sa ta ɗauki wannan mataki har ma ta nemi ya sake ta. Lauyansa barista Badamasi Suleiman Gandu ya shaidawa kotu cewar suna neman kuɗi a hannunta kimanin naira miliyan 10 wanda suka kashe kafin a yi bikinta. Kotu ta sanya ta a hannun beli sakamakon har yanzu matarsa ce, ta kuma ɗage zuwa 2 ga watan 3 na wannan shekarar